Sallallahu alaihi wasallam yake cewa man labisa sauban, dukan mutumin da ya sanya, Allah mai sarki ya azurta shi da sabon tufafi, ko kuma duk mutumin da ya sanya tufafi ko da ba sabo ba, in dai ka zo lokacin da zaka sa sai ka ce alhamdulillah alladhi kasani hada, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya bani wannan tufafin, wa razaqani, kuma ya azurta ni da shi wannan tufafin, min ghairi hawlin minni wala quwwa, ba tare da wani ƙoƙari daga wajena ba, ba tare da wani dabara ko ƙarfi daga wajena ba. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk zunuban da ya a baya Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Wannan malamai suka ce na daga cikin jin kai da tausayin Allah madaukakin sarki ga bayinsa. Idan yanzu za ka sanya sabo, za ka sanya rigar ka ko da tsohuwa ce, ko sabuwa ko tsohuwa ko takalmi ko hula, lokacin da ka ɗauki tufafi sai ka ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha sauba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, sai ka sa tufafin, zunuban da kai a baya ƙanana gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya yafe maka. Sannan akwai wani hadisi daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man labisa thawban jadidan, dukkan mutumin da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da sabon tufafi, da ya sanya tufafin sai ya ce alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya azurta ni da tufafin da zan rufe al'aurata, wa tajammalu bihi fi hayati, kuma sannan in yi ado, in yi gaye, in yi kawa da shi a rayuwata. Da ka faɗi wannan addu'a, sun ma'amala ila sauban ladhi akhlaqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ka je ka ɗauki wannan tsohon kayan naka ya riga ya tsufa, fa tasaddaqa bihi, sai ka je kai sadaka da shi. Idan har Allah zai ke baka sabon tufafi, sai kai wannan addu'ar da makaranta, sai ka sa sabon tufafin tsoho da kake da shi cikin tsofin kayanka wannan ya gama tsufa, sai ka ɗauka sai ka ce bawan Allah ga wannan tufafin ka sa, na baka kyauta. Kana fi hifzillah, manzo Allah ya ce za ka rayu cikin kulawar Allah, wa fi kunufillah, za ka rayu cikin kariyar Allah, wa fi sabilillah, za ka rayu cikin tafarkin Allah, hayyan wa mayitan. Annabi ce ko ka mutu ko kana rayu, kana rayu ko ka mutu ne kai wannan addu'a ka sa sabon tufafi sai ka ɗauki tsoho ka bayar, manzo Allah ya ce za ka rayu cikin kariyar Allah, za ka rayu cikin kulawar Allah, za ka rayu cikin tafarkin Allah, ko kana da rai ko ka mutu Allah ba zai bari ka tozarta ba. Sannan akwai matar da ake ce Ummu Khalid. Ummu Khalid, Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga ta zo cewa sai ya kira ta, sai ba ta tufafi sabo. Da manzo Allah ya ba ta wannan sabon tufafin sai ya ce mata ibli wahlihi, manzo Allah ya ce ki tsufar ki lalatar. Manzo Allah ya ga wannan har su biyu, ki tsufar ki lalatar, ki tsufar ki lalatar. Kaga wannan malamai suka ce duk lokacin da ga mutum ya yi sabon tufafi sai ka ce masa ibli wahalihi, ka tsufar ka lalatar. Addu'a kake masa na Allah madaukakin sarki ya masa tsawon rai da zai shi zai kashe kayan, ba kayan ba ne zai kashe shi, ya zama shi zai tsufar har ya lalace ya bayar ko ya jefar ko mai da tsimma, kana masa addu'a Allah masa wannan tsawon ran. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune sai ga Umar dan Khattab ya sa kayan da manzo Allah bai san shi da shi ba. Kaya ne annabi ya gani a jikin Umar, bai san Umar da wannan kayan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Umar, a jadidun am gasil, shin wannan kayan sabo ne ka ɗinka ko kuma dai naka ne dama kana da shi ka wanke ka goge na gan shi ya ɗan yi fefes haka? Umar dan sai ya ce a balaga ya ce a wallahi ya manzo Allah tsoho ne kawai, ya sha ajiya ne, ya sha wanki, ya sha guga, ba sabo ba ne, tsohon kaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ilbis jadidan, ina maka addu'a Allah madauki sarki ya baka dama da zaka sa sabon tufafi, wa ish hamidan, sannan ka yi rayuwa rayuwa ta gode wa Allah, wa mut shahidan, idan ka tashi mutuwa Allah ya sa ka yi mutuwar shahada. Da haka idan ka ga mutum ya sa kayan da baka san shi da shi ba, ba gulma ba ne, inda ya san wannan hadisi ka ce masa ba Allah wannan kayan sabo ne ko tsoho ne, shi kuma sai ya ce ma tsoho ne kawai wanke sha da guga, wallahi ko ba taɓa rinawa ba. Ce to ilbis jadidan, Allah ya baka dama da zaka sa sabon tufafi, wa ish hamidan, Allah ya sa ka yi.
Gode baka rena ba. Wa mut shahidan, Allah ya sa kai mutuwar shahada. Hadisi na 60. حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك قال أنس بن مالك الله كرم سيداكي cewa kana habbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yalbisu alhibra. Mafi soyuwan tufafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya sa a jikinsa shine alhibra. Ibn Hajar cikin Fathul Bari juzi na 10 shafi 407 yake cewa Imam Dawidi yake cewa alhibra wani tufafi ne kore. Abin da ya sa kuma manzala yake son sa shi shine saboda galibin tufafin yan aljanna kore ne. An gane wannan shi hibra ɗin koren kaya ne. Manzala yana son sa shi saboda koren kaya kayan yan aljanna ne. Imam Ibn Battal a cikin sharhin da Sahih Bukhari yake cewa wannan wani kaya ne mai kauri cikin kayan Yaman. Mutanen ƙasar Yaman su suke yin wannan saka. Wani kaya ne za ka kaman bargo haka yake, yana da kauri ƙwarai da gaske. Ana yin shi ne da auduga, wani lokaci kuma ana yin shi da kirtani. A ƙasar Yaman ba su da wani kaya mafi kyau sama da wannan alhibra ɗin. Da haka suna samun auduga ne sai su kaɗa ta, su kaɗa ta, su kaɗa ta, kamar yadda kasan ana yin kayan sanyi na ulu. Da haka sai su yi wannan, in suka kaɗa wannan audugar sai su saƙa wannan audugar ta zama tufafi, ta zama riga ko ta zama wando. Galibi yana zuwa ne a koren kala, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son sa. Har ma Abi Zar al-Ghifari, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana an ya sa wannan tufafi kore na ulu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sawa al-hibra, sai yake cewa alhamdulillahi allazi at'amana al-himira, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya ba mu dama muka ci alhamir. Alhamir shine kayan da kaman wani abu ne kaman spices da mata suke amfani da shi a cikin miya, kaman kori da mata suke sa a cikin miya. Yake cewa to mun gode wa Allah da ya ba mu daman samun wannan abin har muka sa cikin abincin mu yayi kanshi, ya canza kala, ya ƙara daɗi. Wa albasna alhabira, kuma mun gode wa Allah da ya ba mu daman sa wannan tufafi na alhabir, tufafi da ake shi da ulu wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na sawa. Sannan wannan yadi a shi alhibra, a shi aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi aka sa masa a matsayin likafani, aka je aka binne shi da shi. Kuma da hadisi cikin Sahih Bukhari nuna hadisi na 5814, yana Muslim hadisi na 942, yana Muslim, yana Ahmad juzi na 6 shafi 153. Aisha take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma tufiya sujiya bi burdi hibrati. Aisha take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an masa likafani da wannan yadin na hibra, wannan yadin da ake shi da ulu mai kauri, a ciki aka lulluɓe ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, aka je aka binne shi a kabarinsa. Akwai hadisin Jabir, yana cikin Al-Awtar juzi na 2 shafi 143. Jabir yake cewa tofiya idza tofiya ahadukum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk lokacin da ɗayan mu ya rasu, fa wujida shay'an, ya samu wani abu na dukiya ko ya bar wani abu na dukiya, falyukaffan fi sawbi hibratin. Manzo Allah yake cewa to a masa likafani a cikin tufafi na hibra. Wannan tufafin da Annabi yake sawa a ciki aka binne shi. Manzo Allah ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya mutu kuma ya zama an samu daman da za a binne shi da yadin hibra, Annabi ya ce a binne shi da shi. Sannan Imam Shaukani yake cewa abin da ya sa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake son hibra, ya ce saboda galibin yadin hibra din a jikinsa babu kwalliya sosai, babu gaye, babu kwalliya sosai da ɗaukar hankali, sannan kuma galibin tufafin bai fiye yin datti ba. Da haka da yake ulu ne kuma galibin sa kore, za ka ga yana kore datti. Sannan ulu kaga asalin haka in aka kada auduga aka yi tufafi da shi, ita karan kanta ma dama tana da santsi, da haka bata fiye riƙe datti ba. Sannan kuma babu wani abu na alfahari da kawa da ado a jiki, shi sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake son wannan tufafi. Hadisi na 61. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق حدثنا سفيان عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال رأيت النبي وعليه هلة حمراء. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, baban Aun ibn Abi Juhaifa yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikinsa akwai wani kayan tufafi, mayafi da zani ja. Idan aka ce hulla shine ka sa riga da wando. To amma zamanin can da yake su ba sa sa riga da wando, suna sa mayafi ne da kwarjani. Sa ga ce manzo Allah ya sa izarun warida, Da haka manzo Allah ya sa mayafinsa ja, ya sa zaninsa ja. Kani anzur ila bari isaqaihi, ya ce kaman ma ina ganin hasken ƙaurinsa. Qala Sufyan, Sufyan yake cewa araha hibra, ina ganin kayan da yake jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina ga kaman wannan yadin hibra da muka yi magana a hadisin sama ne. Abi Juhaifa sunan shi Wahab ibn Abdullah ibn Muslim bin Junada As-Siwa'i, wannan shine sunansa. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi ya rasu, malaman tarihi suka ce Annabi ya rasu Abi Juhaifa yana dan matashi haka. Kenan ya balaga amma bai zama saurayi ba, yana dan matakin saurayi haka. Raya ya zauna a ƙasar Kufa, da yake lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a lokacin da aka yi aikin hajji wada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li yuballigha al-ghaiba shahida, duk wanda baya ne, duk wanda ya ji saƙon da ke bakina ya san akwai wanda bai ji ba, ka je ka isan mai da sako. Daga nan wasu ba su koma gida ba, suka tafi Afirka, wasu suka tafi Kufa, wasu suka tafi Basra, wasu Hijaz, wasu Masar, wasu ina. Ba maganin sahabi ya ce bari je gida in ɗauki guzuri, bari je gida in canza kaya. Da suka ji manzo Allah ya ce ka isar da saƙona, daga nan kawai suka tafi da'awa. Wani tafiya da ya bai dawo ga iyalinsa ba har ya mutu. To shine Abi Juhaifa, Annabi ya rasu yana matashi, da haka daga nan, daga rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ƙasar Kufa. Ya riƙe baitul mali ma Ali bin Abi Talib, sannan yana daga cikin polisawan da Ali bin Abi Talib ya aiki da su a ƙasar Iraki. Sannan mutum ne mai matuƙar taimako, yana da matuƙar taimako ƙwarai da gaske. Shi yasa ma ake masa laƙabi a wancan lokacin cewa dama asalin sunan shi Wahab, sai ake ce mishi Wahabul Khair, kenan mai yawan kyautan alkhairi, yana da matuƙar kyauta. Mutumin da ka same shi ka ce nawa ne a jikinka, ba zai ma ƙarya ba, sai ya ce abu kaza ne a jikina, sai ka ce masa ina da buƙata, sai ya ɗauka ya baka. Bayi da ruwa kwata-kwata a rayuwa, sai ake ce mishi Wahabul Khair. Ya rayu ya mutu a lokacin Bashar ibn Marwan, ya mutu a ƙasa lokacin yana ƙasar Iraki. Sannan malamai suka ce shine ƙarshen sahabin Annabi da ya rasu a garin Kufa. Sahabin Annabi jiwa sun je ƙasar Kufa. Shine sahabin da ƙarshe ya rasu a ƙasar Kufa a shekara ta 64 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin malamai suka ce ya faru ne a lokacin aikin hajjatul wada, aikin hajjin bankwanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin aikin hajjin da aka je garin Makka, Amina an dan masa dan tanti hakan nan, wanda har yanzu ana yin wannan tantinan. An wa Annabi dan tanti haka a cike yake dan shiga ya dan huta, daga baya ya fito ayi sallah. Yace to Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kira sallah sai na ga ya fito da wannan tufafin a jikinsa, zaninsa bai rufe masa har idan sawu ba. Yace ina ganin ma ƙaurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a nan da yake cewa ka anni anzu ila bari isaqaihi, ina ganin haskensa. Malamai sun wannan gabar na bare hasken fassara guda biyu. Wasu suka ce a'a, kawai kashin Annabi sallallahu da fatan manzo Allah ya gani ya ce hasken ƙaurinsa. Wasu kuma suka ce a'a, yadda ka san mun yi magana a baya akan haƙoran Annabi sallallahu alaihi yana magana, kamar wani haske ne ke fitowa daga haƙoran, haske ne na zahiri yadda ka san hasken fitila. To wasu malamai suka ce shine abin da shi wannan Abi Juhaifa ya gani a ƙaurin Annabi, haske ne kamar hasken fitila. Wadda akwai ruwayoyi da suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jikin shi yana yin haka din, wadda har wani lokaci in ma sahabbai suka zauna da shi, in suka tashi za su tafi gida, wani sahabi sai ga hasken ma yana bin sa. Misali, kaman akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari a wajaje guda uku, hadisi na 465, 3639, 3805. Anas dan Malik yake cewa wata rana wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu sun yi zaman dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka da suka yi zaman dare bayan an yi sallar isha'i suka jima a masallaci, Annabi bai fita ba, sai suka zauna suna hira da Annabi. Aka yi hira, aka yi hira, aka yi hira. Dan haka da suka fita za su tafi gida, sai zama lokacin babu farin wata. Garin Madina ya yi duhu ƙwarai da gaske. Yanzu kaga sun fita masallaci, tafiya gidansu zai matuƙar wahalar da su. Ga garin Madina yana da kwazazzabo, yana da duwatsu. Da haka wa ma huma misal misbahain, sai zama kowanne a cikin wayannan mutane guda biyu yana tafiya sai yake ganin tare da shi kama akwai wata fitila, wata toci da ke haska masa gabansa. Yudi'ani baina aidihima, wannan a gaban shi yana ganin fitila tana haska masa gabansa, wannan ma a gaban shi sai ga wani haske yana haska masa gabansa. In ya ga dutse zai tsallake, in ya ga rami zai tsallake.
Falamma ftaraqa, da suke tafiya tare, wannan a gaban shi akwai hasken sa, wannan ma gaban shi akwai hasken sa, wannan an zo zai yi dama, wannan an zo gidan shi hagu ne. Da suka rabu sai zama fasara li kulli wahidin minhuma hatta ata ahli. Kowanne a cikin su ya ga hasken ya ci gaba da haska mar gaban shi har sai da ya je gida wajen iyalansa. Wannan sai da haske ya kai shi ƙofar gida, da zai shiga gida wajen iyalansa sai hasken ya ɗauke. Wannan ma haka haske ya dinga haska mai gaban shi har sai da ya shiga gida wajen iyalansa na hasken ya ɗauke. Daga ina suka ɗauko hasken? Daga masallaci, zaman su da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisin na Bukhari, na faɗi lambobin har wajajen guda uku. Malamai suka ce wayannan mutanen guda biyu su ne Usaid ibn Hudayr da kuma Abbad ibn Bishr. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya faɗa ma, hadisin na Abi Dawud, hadisi na 551, 561, yana Tirmidhi hadisi na 223. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Bashir mashayina fi zulmi, kayi bishara ga wanda suke tafiya cikin duhu, ila masajid bin nuri tam yawm al-qiyama. Kayi bishara ya Muhammad ga dukkan wanda suke tafiya masallatayya a cikin duhu cewa ranar tashin kiyama suna da cikakken haske da bayi da tawaya a gobe kiyama. Da haka idan ka saba zuwa masallaci sallar asubahi a cikin duhun dare, manzo Allah ya ce ranar kiyama wannan duhun da za a yi a filin kiyama kai ba za ma ka san ana yi ba. Idan ka saba zuwa sallar isha'i a cikin duhu, manzo Allah ya ce amma albishir da ranar kiyama kana da cikakken haske da ba za ka samu tawaya ba a gobe kiyama. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan garabasa. Hadisi na 62. حدثنا علي بن خشرم حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال، البراء بن عازب الله قرأ مسيح دايكي شوى، ما رأيت أحدا من الناس، ya ce ban taɓa ganin wani mutumi cikin mutane ba, ahsana fi hullatin hamra, wadda yayi kawa, yayi ado, yayi gaye a cikin jan tufafi ba, min rasulillah, sama da manzon Allah. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum yayi gaye da jan tufafi, jan kayan ya masa kyau ba irin annabi, ban taɓa gani ba. In kanat an kana jummatu la tadribu qariban min mankibaihi, ya ce gashin kan annabi sallallahu alaihi wasallam yana saukowa ma har tana kusan taɓa kafaɗinsa. Mun yi magana dogo kan wannan a baya. Mun yi magana ma akan abin da ya shafi sanya tufafi ja a baya, mun dan kawo wasu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah ya ga wani sahabinsa da jan tufafi. Annabi yake ce masa, kai, mahaifiyarka ce ta sa ka sanya wannan jan tufafin? Yace ya manzon Allah, wanke. Yace ka wanke ka kona ne. Ya je kona. Mun yana hadisin a baya, na kawo shi. Sannan akwai wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma suna cikin tafiya, manzo Allah sai gan shi da jan kaya. Yace kai, ka sa jan kaya kuma? Ka sa jan kaya? Sai ya fahimci kamar manzo Allah bai so ya sa jan kayan ba. Da ya koma gida sai ya samu matan shi sun hura wuta, a lokacin sanyi ne, suna jin sanyi. Kawai sai ya jefa rigar. Washe gari manzo Allah ya ce ina rigar da na ganta jiya a jikin ka ja? Yace ya manzo Allah, ina kona ta. Yace ayya, ba cewa ne ka kona ba, ma ina nufin ka ba wa matanka. Mace ya halatta sa, kai namiji ne haramun ka sa jan kaya. Wannan mun ka kawo su a baya, muka kawo magana Ibn Qayyim al-Jawziyya da ke cikin Zadul Ma'ad, juzi na farko, shafi na 60, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa ya sa jan kaya ba yana nufin kaya jajjawur ba, ana nufin kayan da a cikin sa akwai sirki, saboda manzo Allah galibin kayan da yake sawa kayan Yaman ne, kuma kayan Yaman zaka samu jikin su akwai sirkin ja, sannan akwai sirkin wani abu daban. Da haka abin da ake nufi da manzo Allah ya sa jan kaya shi imma mu ce ko ruwan goro ko kunkumari ko kuma kayan da jikinsa akwai ja akwai wani kala, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa. To amma wannan matsalar ta sa jan kayan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai maganganun da aka samu tsakanin a'immatul mazahib. An samu tattaunawa ƙwarai da gaske, wasu na ganin cewa halal, wasu na ganin haram. Maganganu ne har kusan guda bakwai malamai suka yi, maganganu guda bakwai, kuma kowa yana da hujjarsa. Akwai hadisin da ke cikin Nail Awtar, hadisi na 563, yana cikin Bukhari a wajaje kusan guda biyar, hadisi na 3549, 3551, 3552, 5848, 5901, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2337. Haka Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi hadisi na 1724 da kuma hadisi na 3635, 3636. Sannan Imam Nasa'i ya rawaito shi ma a wajaje kusan guda biyar, kamar hadisi na 560 shine 562, 5232, 5233 da 5314. Haka na Abi Dawud a wajaje guda biyu, hadisi na 4185 da kuma hadisi na 4183. Imam Ahmad ya rawaito shi a waje guda biyu, Hadisi na 1886, hadisi na 1891. Albarra ibn Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne matsakaici, yana da nesan kafaɗu, yana da gashin da ya kusa taɓa kunnuwansa. Na gan shi a cikin tufafi sama da ƙasa jajawur, ban taɓa ganin wani mutum mai kyawu irin ma'aiki ba. Sannan bayan wannan ruwayar akwai ruwaya da ke cikin Sahih Bukhari daga Abi Juhaifa, shi wannan rawin yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin jan tufafi, mayafinsa ja ya rufe jikinsa gaba ɗaya haka, kuma sai na ga ya ɗaura zaninsa, zaninsa ma ja, ya yi sallah zuwa ga wata kwali da aka kafa a gabansa, ya yi sallah nafila raka'a biyu. Wannan hadisin da ke cikin Bukhari shine ke fassara wannan hadisin da ke cikin Tirmidhi, yake Imam Tirmidhi ya kawo a cikin Shama'il Muhammadiyya. Kaga shi rawin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu, kenan sallah ce ta azhar, manzo Allah ya mata kasaru amina. Allah ya sa mu fahimta. Sannan akwai riwaya daga cikin Abi Dawud daga Amir al-Muzani yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Amina, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Minan, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farfajiyar Mina, wa huwa yakhutubu, manzo Allah ya tara sahabbai na musu kutuba, ala baglati, yana kan wata alfadararsa, wa alaihi burdun ahmar, manzo Allah yana da wani mayafin sajja, wa aliyun amamahu, Aliyu yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'abbiru anhu. Idan manzo Allah ya faɗi magana, Aliyu sai ɗaga murya ya gaya mutane. Idan manzo Allah ya faɗi magana, Aliyu sai ɗaga murya ya gaya mutane. Kaga wannan hadisin ya ƙara tabbatar da cewa wannan abin ya faru ne a Mina a lokacin aikin hajji. Akwai riwaya da ke cikin Ibn Khuzaimah da Baihaqi daga Jabir dan Abdullahi, ya ce annahu kana lahu sawbun ahmar, ya ce na sani, inji Jabir, ya ce da sani na san Annabi sallallahu alaihi wasallam na da wani jajayen tufafi, zani da mayafi, yalbasu fil idi wal juma'a. Annabi baya sa wannan jan kayan ma sai lokacin idi da kuma sallar juma'a. Yanzu kaga Anas yana ƙoƙarin gaya mana, Jabir yana ƙoƙarin gaya mana cewa idan manzo Allah zai sa jan kayan nasa ma sai ran juma'a, ko zai sa jan kayan nasa ma sai ran idi, kenan annabi yana sa jan kaya. Wannan shine hadisan da malaman da suke ganin cewa ya halatta a sa jan kaya suka riƙa, wayannan hadisan da na karanto su yanzu da kuma gaba ɗaya sun inganta. To amma Imam Isra da shi da Abi Hanifa sun tafi akan cewa makruhi ne sa jan kaya, makaruhi ne, abin kyama ne ka sa jan kaya, abin kyama ne. Suna da hujja. Hujjar su ta fari shine hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Amru, hadisi na 2807, yana Abi Dawud hadisi na 441. Amma sai dai hadisin Imam Abi Dawud ya ce hadisi ne mai rauni, sannan Albani ya ƙara daifanta da shi a cikin Da'if Sunan Abi Dawud. Sannan yana cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 531. Albani da aikin sai Sunan Tirmidhi ya ce wannan hadisin yana da rauni. Sannan yana cikin Da'if Sunan Abi Dawud hadisi na 878. Abdullahi dan Amru yake cewa marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun alaihi sawban ahmaran. Wata rana wani mutumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na zane, sai wani mutum ya zo wucewa ya sa kaya ja, fa sallama, sai ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Ya sako jan kaya sai ya zo wucewa sai wa manzo Allah sallama. Falam yuradda annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ki amsa masa sallamarsa. Me laifinsa? Ya sa jan kaya. Wannan shine hujjar malaman da suke ganin cewa makaruhi ne ka sa, amma hadisi mun faɗa yana da rauni, yana cikin Da'if Sunan Abi Dawud, yana cikin Da'if Sunan Tirmidhi. Sannan akwai hadisi daban shi ma da su wanda suke ganin makaruhi ne suka dogara da shi, hadisi na Abi Dawud hadisi na 470 daga Rafi ibn Khadij yake cewa kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari. Rafi yake cewa mun fita tare da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za mu yi bulaguro. Fara'a ala rawahilina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya duba kan abun hawan mu, dawakan mu, wa ala iblina, da ya duba kan raƙumin mu da muke hawa, sai ga aksiyatin fiha khuyutun. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga tufafin da muka sanya akan tufafin akan raƙuman namu muke zama a kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gan su gaba ɗaya jajawur. Idan aka ɗaura sirri ana ɗan ɗaura shimfiɗa a kai ai, to wannan shimfiɗar sai suka yi shimfiɗar dawakansu da raƙumansu da jan tufafi. Annabi da ya gani sai ya ce ala ara hadhihi humrati qad almaskum. Manzo Allah ya ce ina ga alama wannan jan kalan, jan kayan nan sun riga sun yi nasara a kanku, sun riga sun shiga zuciyarku, sun riga sun mamaye rayuwarku. Yanzu bayan ma sawa ma har ma kuna zuwa ku ɗaura akan dabba ku zauna a kai.
Kaga kenan annabi abin da ya faɗa kamar ya kyamaci abin ne.
Na'am.
Fa qumna sira'an. Rafi yake cewa sai muka tashi da gaggawa da sauri. Fa akazna al-aksiya, wannan kayan da ke kan dabbobin namu sai muka kwashi muka zubar da su. Wannan hadisin shi ma hadisi yana da rauni, yana cikin Da'if Sunan Abi Dawud, Albani ya zai fantar da shi, bai inganta ba. Kun gane wannan hujja ta biyu, da hadisin su ba su inganta ba. Hadisi na uku da suke ganin cewa makaruhi ne, shi ma hadisi na cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 471. Shi ma hadisin Albani a cikin Da'if Sunan Abi Dawud ya ce hadisin bai inganta ba. A cikin su akwai rawi wanda yana ƙarya a babu rawaito hadisin sa. Hadisin Hurais ibn Ajaj as-Sulami yake cewa wata mata min Bani Asad, wata mata cikin kabilar Banu Asad take cewa na shiga wajen Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muna taya ta muna rina tufafanmu da jan kala. Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi rinin kayanta da jan kala. Ita wannan matar 'yar kabilar Banu Asad sai ta shigo gidan Zainab matar Annabi za ta taya Zainab rinin kayanta, amma rinin jan kala ake yi. Muna fahimta? Shikenan suna cikin wannan rinin da ya ana sa kalan a ɗaura a wuta a dinga jujjuya kayan, ana ɗagawa a gani ya kama ko bai kama ba. Muna cikin wannan aikin in tsala alaina Rasulullah, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo gidan. Kawai sai ga lokacin an yi dace mun ɗaga kayan, mun ɗaga abin da muke rinawa. Annabi sai ya ga ashe wannan rin da muke yi muna ƙoƙarin mai da wani kaya ne jan kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka raja, kawai sai ya koma ya fasa shiga gidan ita Zainab, ya fasa ma shiga. Zainab ta ga shigowarsa kuma ta ga komawarsa. Da haka da Zainab ta ga haka sai ta fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kad kariha ma fa'alat. Annabi ya kyamaci wannan rinin da take da jan kala. Shi na abin da ta dan Annabi daga yin sallama kawai da an yi yayi sallama sai aka yi dace sun daga abin da suke rinawa. Annabi yana gani Zainab sai ta ga ya juya, sai jikin ta ya gaya mata cewa manzo Allah ya kyamaci wannan rin da suke da jan kala. Fa aka zat sai ta ciro tufafin a cikin abin rinin, fa gasalat siyabaha, ta dinga wankewa, dama ana karnawa ne, ta dinga wankewa, ta dinga wankewa, wa warat kullu umratin, dukkan jan kalan da kayan ya kama gaba ɗaya sai da ta wanke, ya dawo kalansa na asali. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gidan sai ya ga tufafin an ɗaga shi ana ɗaurewa yayi fari. Annabi sai ya shigo gidan. Daga nan Zainab sai ta fahimci ashe da abin da ya kore shi ko ya sa ya fita a gida shine jan kalan da take rinawa. Wannan shine hujjar da suke da hujja ta uku, amma shi ma hadisin na da rauni.
Na'am.
Da haka malamai sai suka ce dukkan hadisan da su malaman da suke ganin abin kyama ne ka sa jan kaya, suna ganin cewa hujjojinsu shine wayannan hadisan. Iya wayannan hadisan shine hujjojinsu, kuma gaba ɗaya hadisan ba su inganta ba. Allah ya sa mun gane. Mun ji su gaba ɗaya suna da rauni. To amma matsalar shine akwai hadisi da suka dogara da shi wanda yake cikin Al-Mustadrak ala Sahihain na Hakim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Jirafi ibn Khadij yake cewa Annabi ya ce inna shaytana yuhibbul humra, shedan yana son jan kaya, shedan yana son ja, shedan yana son jan kala. Fa iyyakum wal humra. Manzala ya ce to ku kuma tunda shedan yana so, ina muku jan kunne, ina muku horo da kada ku yi amfani da jan tufafi. Wa kullu thawbin zu shuhra, manzala ya ce da dukkan tufafin da in ka sa shi zaka nuna cewa kai kafuwa ne kafuwa ne, zai sa ka dinga jiji da kai. Manzala ya ce ina muku horo kada ku dinga sa irin wannan tufafan. Sannan akwai ta riwaya daban daga Imran, tana cikin Tabarani, daga Imran ibn Husayn da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal humra. Manzala ya ce ina muku horo, ina muku jan ku ne da kada ku dinga sanya jan kayan jajayen tufafai, fa innaha ahabbu zinati ila shaytan. Manzala ya ce saboda shaytan babu kayan da yake so irin jan kaya. Wannan shine hujja mafi ƙarfi da su malamai da suke ganin makaruhi ne suka riƙa. Kaga hujjojin baya gaba ɗaya mun rusa su dan hadisan ba su inganta ba. To shi ma wannan hujjar Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa wani hadisin shi ma da yake cewa al-Masir al-Sahihain na Hakim shi ma bai inganta ba, saboda a cikin sa akwai mutum suna Bakar al-Bazri. Shi wannan Bakar al-Bazri dukkan malaman hadisi sun ce in kaga hadisi sakaman hadisin al-Iraqi ne, kawai su sa hadisin a bola, su sa hadisin a kwandon shara, bai inganta ba.
Na'am.
Saboda yana rawaito manaki da yawa, da haka wannan rawun ya lalata wannan hadisin. Imam al-Jawzani yake cewa ma kai haza hadisin batilun, ya ce ba ma hadisin ba ma da'ifi ba ne, hadisi ne na ƙarya kawai.
Mm.
Imam al-Jawzani to yanzu haka shi ma wannan hadisin da suka dogara da shi, shi ma ya rushe, saboda Ibn Hajar ya rubuta shi, Imam al-Jawzani shi ma ya rubuta shi. Sai mu ce ya kenan? Fal wajib al-baqa'u ala al-bara'ati al-asliya bi afali sallallahu alaihi wasallam as-sabit fi sahih, la siyama ma thubuti lubsihi. Malamai suka ce abin da ya kamata shine sai mu bar hadisin da ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa manzon Allah yana sa jan kaya, mu bar shi a yanda yake.
Na'am.
Duk hadisan da za ka ɗauko na ruguzawa, hadisan ba su inganta ba. Tunda hadisin ya sa jan kaya ya inganta, sai mu bar hadisin a ya inganta. Imam Shaukani cikin al-Awtar yake cewa ba mu da kuma ƙofar da za mu ce wannan sa jan kayan annabin kususiya ne, saboda inda kususiya ne annabi zai ce mana ni kaɗai aka bani daman sa jan kaya, ku kar ku sa. Sai mu ce to wannan ruwayoyin da muka a baya wadda manzo Allah ya ce wani mamar ka ce tace ka sa jan kaya, ya zo wani ya ce kai waye ce ka sa jan kaya, ya ce annabi wanke, ya ce je ka ƙona. Sai mu ce to ya za mu yi da wannan ruwayoyin? Sai mu ce kayan jajawur ne wadda manzo Allah ya ce kayan na mata ne. Su kuma wadda manzon Allah ya sa da wanda ya ba da daman a sa, sai mu ce ja ne wadda jikinsa akwai wani kala, ko kuma ja da ba jajawur ba, ko kuma ja ne wadda jikinsa ya yi sirkin yalo, ko kuma mu ce ruwan kunkumari ko ruwan goro. Kamar yanzu wannan rigar ta cikin bawan Allah nan ya halatta a sata. Muna fahimta kuwa? Sosai wannan rigar ya halatta sa kayanka, in ka je gida ka mata guga. Kaga ai ba za ka ce mata jajazir ba. To irin wannan shine abin da ruwa yake nufi. Malamai suka ce babu wajihin da za mu yi iddayin hususiya sai mun samu ƙarin da za su tabbatar da haka, ko ba mu samu ba. Bari ma ku ji.
Na'am.
Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa malamai sun yi saɓani game da sa jan tufafi har maganganu guda bakwai. Akwai malaman da suka ce ya halatta ka sa irin jan kayan da manzon Allah muka ce ya sa, wadda ba jajawur ba, kai tsaye kawai ya halatta ka sa. Me yasa? An samu Ali bin Abi Talib yana sa jan kaya, amma sai ku tuna wani irin ja, ba jajawur ba ko? Yau Aliyu yana sawa, Talha yana sawa, Abdullahi ibn Ja'far yana sawa, Albarra ibn Azib yana, shi wanda ya rawaito hadisin kaga ya rawaito kuma ya saka, yana sawa. Daga cikin tabi'ai Sa'id ibn Musayyib yana sa jan kaya, Imam An-Nakhai yana sawa, Ash-Sha'bi da Abi Qilaba gaba ɗaya suna sa jan kaya.
Na'am.
Yanzu maganar makaruhi ta taso? Kaga wata mata so ba, tunda annabi ya sa, sahabbai sun sa, tabi'ai sun sa, manya-manyan jima-jiman tabi'ai sun saka, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya saka. Da haka kafin mutum ya zo ce mana kususiya ce, sai mu ce ka ba mu dalili. Wannan shine magana Ibn Hajar. Magana ta biyu, wasu suka ce a'a haramun asa, haramun mutlaqan haramun asa. To wanda suka ce mutlaqan haramun asa ba za a sa ba. Babu wani sahabi da aka samu Ibn Hajar ya kawo wanda ya goyi bayan maganarsa, babu wani tabi'i. Da haka kawai ya ce wasu dai sun ce haramun mutlaqan, ba jingina magana zuwa ga kowa ba. Kaga yanzu wannan ya ƙara rusa maganar ko tunda ba a kawo wanda ya ce haramun ba. Magana ta uku, wasu malamai suka ce a'a an kyamatar da ka sa jajawur ne banda wanda an dan masa sirki da wani kala. Sai dama shine abin da muka faɗa cewa Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad na farko shafi na 60 ya faɗa, juzu na biyu shafi 203 nan ma ya sake faɗa. Da haka Ibn Qayyim ya ce ya halatta ka sa, babu laifi. Magana ta huɗu, suka ce an kyamatar da ka sa jan kayan li qasdi zinati wa shuhra, domin ka yi hawa da ado da nuna kai wane wane, shine aka kyamatar da ka sa. Amma idan za ka sa a gida, ka zauna a gida ba za ka fita ba, suka ce babu laifi ka sa. Su wayannan malamai na hudun suka ce in dai za ka zauna a gida babu laifi ka sa jan kaya, ko kuma za ka yi aikin kazanta. Misali za ka yi wani gyaran gidanka ko za ka wani leburanci, duk dai abin da kaskanci ne sa kayan, da suka ce ba laifi ka sa jan kaya wajen kaskanci. Wannan shine fahimtar da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta biyar, suka ce ya halatta a sa jan kaya, amma sai dai in za a sa jan kayan, suka ce lokacin da aka yi gazin, aka tuka audugar, kun gane sannan? Lokacin da aka tuka audugar, Yanzu misali idan aka yi zare-zare, ba ana yin mata za su yi ulu, ba suna yin zare-zare zare-zare sannan su zo su harhaɗa ba? Ya ce abin da za a yi shine idan aka samu ulu ulu ulun zare-zaren ulun, sai a haɗa shi a waje guda, a yi a sake shi ma kaɗa shi. Idan an kaɗa zare ba dai waye sharaba a nan? Yau kayi sharaba? Ba ana samun zare ba ne na zubi sai a kaɗa ba? Asali yana siriri siriri sai a kaɗa sai ya kauri ba? To idan yayi wannan kaurin a kaurinsa a haka sai a rina ta ja. Kuna fahimta? Idan aka rina ta ja sai a ware. Idan aka ware za ka ga wani wajen ja, wani wajen kalan zaren da, wani wajen ja. Wannan malamai na biyar suka ce irin wannan ya halatta kasa. Amma yanzu wannan abin da suka sa mana sai mun kada sai mun kunce, malamai Ibn Mama Shaukani yake shayi su ga mana dalili. To ba ina magana ina dalili sai ta mana annabi yayi kaza a hadisi to babu. Sannan wannan kuma shi ne fahimtar da Imam Al-Khattabi yayi mai littafin Ma'alim Sunan. Sannan wasu malamai suka ce kadai ma fa hanin ya shafi abin da aka yi masa yelo, aka masa rini da yelo. Dan ja yana ɗaukan muwasfa, yana shafi abin da aka masa rini ne da yelo. Wannan shine maganar malamai ta shida. Malamai na bakwai suka ce abin da annabi ya hana shine ka sa kaya complete ja. Amma idan ya zama rigar gabanta ja, hannunta wani kaloli da bai suka kamar rigar bawa da muke ta kwatance tun ɗazu da shi. Kaya gaban rigar ja amma hannun ash. To malamai na bakwai suka ce halali ya halatta a sa. Amma ya zama complete ja suka ce shine matsala. A maganar malamai na bakwai kenan ko jaja wurin matuƙar a jikin rigar akwai wani kala daban a fahimtar su ya halatta a sa. Allah ya sa mun gane. Idan muna so mu dunkule magana sai mu ce ya halatta a sa jan kaya da ba jajawur ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, sahabbai sun sa kaya jajawur kayan mata ne. Annabi ya hana namiji sawa, ya ba mata dama su sa. Allah ya sa mun fahimta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wannan tambaya cewa assalamu alaikum malam, a yau ne Qur'ani ya cika shekara 1421, da gaske ne? To abin da kake faɗa game da cikan Qur'ani wannan shekarun ban sani ba. Kana magana akan farkon wahayi da aka fara saukarwa manzon Allah na Iqra ne, ko kuma kana magana akan cikar Qur'ani a hannun manzon Allah, ko kana magana akan hada Qur'ani a lokacin Abubakar Siddiq, ko kana magana akan haɗe Qur'ani da aka yi a lokacin Umar? Shine ban sani ba. Kaga ya kamata sai ya gaya mana me yake nufi da shi wannan maganar na ana ya cika shekara 1440, saboda Qur'ani ya samu matakai guda huɗu kamar da lissafa su, wanda shine abin da malaman ulumul Qur'ani suka tabbatar, kama As-Suyuti a cikin Al-Itqan fi ulumul Qur'an juz'in sa na fari shine abin da yayi ƙoƙarin jayarwa, da kuma wasu tafai suka magana kan ulumul Qur'an. Yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ji kan iyayenka malam. Amin ya rabbi, dukkan mu Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya sa aljanna ce makomar mu da mu da su duka. Malam, me ingancin maganar da ake cewa wai ana dawo wa da mamata ransa ranar Juma'a? Ga wannan maganar ta ma ci karo da Qur'ani. Ta ma ci karo da Qur'ani. Allah madaukakin sarki cewa yayi a game da mutanen Fir'auna, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, ana bujuro da wuta ga mutanen Fir'auna safiya da maraice. Albani a cikin littafinsa Alhawi da Alfatawa Albani da Ibn al-Qayyim a cikin Kitabun Ruh, dukkan su suka ce rayuwar barzakhiyya wata rayuwa ce wadda gaibiya ce, rayuwa ce ta gaibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa idan aka sa mutum a kabari ana dawo masa da ransa. Dan adam daga ya mutu, mutuwar da yake yi, mutuwa barin ransa ga jikinsa wani ɗan bari ne ɗan takaitacce. Wato abin da yake ƙoƙarin faɗa shi ne kowane ɗan adam da rai guda biyu.
Na'am.
Wasu suka ce akwai annafs, akwai arruhu.
Annafs daban, a ruhu daban. Shine faɗin Allah masarki cikin farkon suratul Nisa'i. Kaga ya magana akan annafs. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin, akwai annafs, akwai arruhu, wa yas'alunaka anir ruhu qul ruhu min amri rabbi. Wasu malamai suka ce annafsu daban, arruhu daban. Malamai da suke ganin annafsu daban, arruhu daban, suka ce idan dan adam ya mutu, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha walati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu ukhra ila ajalin musamma. Idan an aka tashi karɓar ranka, annafsu ake karɓa, a ruhu tana nan. Ita a ruhu ba ta barin jiki. Shi yasa Allah ya ce qul ruhu min amri, Allah ne ya sanya take. Shi yasa Albani yake cewa idan ka zo kwanta kana bacci, ai Allah ya gaya mana mutuwa ake a bacci ba. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wadda kwananta bai kare ta mutu ba, Allah ya ce a lokacin bacci ta ma tana ƙaramin mutuwa. Nafsin ita take fita ta tafi wajen Allah, a ruhu ita take zama a jikinka. Amma Albani ya ce Allah sarki ya tsara musu wani aiki da idan wannan is active, wannan tana zama inactive. Lokacin da yanzu idan ka biyu muke magana muke komai, annafsu ce yanzu ke aiki, a ruhu ta zama silent, ba ta aiki. Lokacin da kake bacci, annafsu za ta tafi wajen Allah, a ruhu take aiki a jikinka, take baka daman ka yi numfashi, ka yi numfashi. Shi yasa ma Ibn Qayyim da Albani suka ce idan mutum ya kwanta yana bacci, wani lokaci a baccin zai farka yayi wani abu, amma da safe a gaya mishi ce bai yi ba. Abin da yake faruwa shi lokacin annafsu ta tafi wajen Allah, ita take da aikin kula da idan ka biyu, ba ta nan, fahimce ni, tana wajen Allah. Da haka duk abin da zaka idan ka biyu baka isa kai accounting ba gobe da safe, saboda ba ta nan. Ita a ruhu ba za ta iya kiyaye maka me kake yi ba, ba ta da wannan aikin ta, ba za ta iya kiyaye maka me kake ba. Kuna fahimta? Shi yasa kake gani ko bacci kake, za ka yi fitsari, za ka yi mafarki ka je ban gida ka kunce wandon ka, ka tsuna kamar idan ka biyu, sai ka yi fitsari, sai ga shi akan gado kai fitsari. Me yasa? A ruhu ce take aiki, shi yasa ba za ka iya control ɗin komai ba. Lokacin da kake bacci za ka yi ta buga tusa, baka san kayi ba, baka sani ba, saboda manzo Allah ya ce ido ne madaurin dubura, an idon ka a buɗe annafsu ce take aiki. Idan annafsu ba ta na ido ya kulle, a ruhu ce yake aiki, da haka baka da control a kanta. Muna ganewa? Sai malamai suka ce to idan muka ɗauki wannan sai mu ce lokacin da Adam ya mutu, idan aka karɓi ransa aka kai ta sama, a ruhu ita take jikinsa. Allah madauki sarki zai ce a rubuta litta, a rubuta bawana, wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum, za a ce a rubuta shi a illiyuna ko a sijjin, in dan wuta a sijjin, idan dan aljanna a illiyun. To idan aka yi wannan aikin, za a ruhu tana nan a jikinka, ita ba ta barin jikinka. Za a dawo da annafsu jikinka. Ku fahimci abin da nake ƙoƙarin faɗa. Idan aka dawo da ita, lokacin ana ƙoƙarin maka wanka, ana ƙoƙarin maka likafani, duk kana ganin me ake. Shi sa manzo Allah ya ce duk abin da yake faruwa kana sani, sai dai ba za ka yi magana ba. Yanzu a wannan lokacin sai Ibn Qayyim Albani yake cewa a ruhu ce yanzu ke dominating akan annafsu. Yanzu ita a ruhu ce yake aiki, annafsu ba za ta yi aiki ba. Shi yasa kana kallo ba za ka yi magana ba, kana gani ba za ka yi kamawa ba, abin da za ka iya, saboda yanzu aikin a ruhu ce. Dama ita kana bacci ba abin da take yi. Lokacin da aka saka a rami, Muhammad Salih Usaimin shi ya gyara wannan magana, shi kuma yake cewa idan aka sa ɗan adam a rami, annafsu da aruhu duka Allah zai dawo da su. Sai a tashe ka ma tambaya cewa man rabbuka, ma dinuka, ma manzala ya ce za a dawo maka da ranka. Haka hadisi ya tabbata cikin Tabarani, za a dawo ma da ranka jikinka. Idan aka gama maka tambaya, Muhammad Salih Usaimin ya ce abin da za mu iya yi ƙwaya ɗaya ne, mu haɗa hadisan manzon Allah. Da manzon Allah ya ce yana cikin hadisi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah ya ce ran mumini, kowane mumini ransa yana rataye a jikin wata itaciya a gidan aljanna. Ranar kiyama Allah sai ya ɗauko ta, sai ya haɗa da gangan jikinsa don ya samu cikakkiyar ni'ima. Amma ranka a gidan aljanna akan bishiyar aljanna ko ina zai ke shiga, ran ne kawai zai ke yin wannan shawagin, kai jikinka yana kabari. To sai malamai suka ce ya zami da ni'imar da manzon Allah ya ce dan adam yana ana ni'imta shi a cikin kabari, za a buɗe masa kabarinsa, sallolin sa dinga zuwa suna masa taya shi hira suna waye. Muhammad Salihu Usaimin sai ya ce annafsu tana wajen Allah a makale a jikin itaciyar gidan aljanna. Mun gama da ita? A ruhu ce ake wannan aikin da ita a gangan jikinka a cikin kabari.
Allah
Ita ba ta barin jiki.
Idan aka tashi kiyama, sai Allah ya sake haɗa su irin haɗa wanda yake faruwa yanzu a jikinka, sai a dawo da annafsu, a haɗa ta da aruhu, a gina gangan jikinka, sai ka sake rayuwa irin wannan da kake amma a gidan aljanna ko a wuta. Da wannan Mukhtar Uthaymeen ne a cikin sharhin Kashfu Shubuhat nashi yake cewa dan adam rayuwar da yake a cikin kabari rayuwa ce complete, rayuwa ce yadda ka san yana gidan duniya, sai dai amma rayuwa ce akan aruhu, ba rayuwa ce akan annafsu ba. Mun fahimta wannan kuwa? Da haka kenan magana a ce sai ran Juma'a za a dawo wa da mutane ransu, wannan magana ta ma ci karo da abin da Qur'ani ya tabbatar. Allah ya sa mun gane.
Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam, baba.
A yanayin da irin mutane masu kona gawa din kuma fa?
Yau wato barakallahu fi. Masu ƙona gawa, akwai littafin da ake cewa abin nan Fatawa Mu'assira na Dr. Ahmad Al-Kabir, Fatawa Mu'assira, da kuma Sheikh Nasir Sidi a cikin Fatawa Saudiya. Dukkan mutumin da dabba ta cinye shi, da mutumin da wuta ta ƙona shi, da mutumin da mota ta ƙone shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ransa nan inda ya ƙone ne kabarinsa. Kuma sannan zai yi rayuwa har sai a cikin Shari'a da Salihin juzi na farko yake cewa yana yin rayuwa ne irin yadda ka san mutumin da yake cikin kabari. Manzo Allah ya ce mutumin da kura ta cinye shi, shi nan ne kabarinsa. Mutumin da zaki ya cinye shi, nan ne kabarinsa. Da wanda zaki ya cinye shi da wanda yake cikin kabari, babu abin da ya bambanta su, gaba ɗaya abu ɗaya suke kallo. Da haka wanda aka ƙona shi, tokar a inda aka zuba tokar shi nan ne kabarinsa. Yadda wanda yake cikin rami aka sa shi complete, shi wannan tokarsa a inda aka sa nan ne kabarinsa, babu abin da zai bambanta su. Allah ya sa mun fahimta. A tambaya ta ƙarshe, yana cewa, ban gane tambayar ba, yana cewa wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da kada in
Naɗe hannu. Naɗe hannu.
kada hannu. Annabi an umarce shi da kada ya hannunsa?
Eh, haka
Annabi sallallahu alaihi wasallam?
yana ce ya hadisin yake.
A to wannan akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai yi alwala, yayi ƙoƙarin jan hannunsa, yana Kitabul Wudu, yana juz'i na farko na Fathul Bari. Annabi yayi zai ja rigarsa zai alwala, sai zama kummul yad, hannun rigan yayi ƙarami da ba zai jawo ba. Yayi ya ja hannun rigar sai zama yayi ƙarami, yana so ya ja ne ya alwala. Da ya gagara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannun shi ta cikin rigar, sai ya cire hannun shi ta ƙasa ya alwala, sannan sai ya sake dawo da shi. In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to kaga ya wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ban san wani hadisi yake nufi, sai ya rubuta hadisin sai na gani, in so sai in ga me malamai suka faɗa kan tawilin sa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.